بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واكتفى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمشيئة الله تعالى za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna. A yau za mu tashi akan du'a'i na 99. Haka ne? A ranar 25 na? Da shida ne yau? Akid? Ta 26 ga watan uku shekara 1424, wanda ya zo daidai da 27 ga watan biyar shekara 2003. A babi ko kuma in ce a darasi na 18, za mu tashi akan darasi na 18. Addu'ar mu ta yau za mu fara ne akan addu'ar du'a'u idza ta'isa al-markub. Addu'ar da za a yi idza ta'isa al-markub, idan dabba ta yi tuntube. Mutum yana tafiya akan dabbarsa sai ta yi tuntube. Raƙuminka ne, jakinka ne, dokinka ne. Kenan ko kana tafiya akan mota sai ta dinga yin jakin, ko mashin ya yi jakin, duk nau'i ne na tuntube ko. Idza ta'isa al-markub, me mutum zai ce idan dabba ta yi tuntube? Mutum sai ya ce bismillah. Wannan hadisin daga Abi Mulaih ne rahimahullah, tabi'i ne, ya ce qala rajulun kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya ce na kasance ina kan dabba tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya ce, wannan kenan mutumin ba mu san shi ba, majhul, ko ba haka ba ne? Amma abin da zai warkar da mu shine faɗin sa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina bayan dabba tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna kenan wa sahabi ne. Jahalatu sahaba kuma la tadurru, rashin sanin sahabi wani ne bai cutarwa. In ba sahabi ba ne tukun za mu ce adali ne ko ba adali ba. To ya ce na kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallam akan dabba, fa atharat dabbatuhu, sai dabbar ta yi tuntube a cikin tafiyarta. Qultu, sai nace ta'isa shaytanu, shaytani yayi tuntube. Kalmar ta'isa ana amfani da ita wajen halaka, shaytan ya halaka ko shaytan yayi tuntube, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi wallazina kafaru fata'san lahum wa adalla a'malahum. Sai nace shaytan yayi tuntube ko kuma ya halaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi kada ka ce ta'isa shaytan, kada ka ce shaytan yayi tuntube. Yace domin idan kai ka faɗi haka, ta'azama shaytanu hatta yakuna mithl albayti, sai shaytan kanshi ya kumbura, girman kai ya same shi, ya zama ƙato kamar ɗaki. Saboda wato kaga darajarsa kenan, ka ɗaukaka shi. Dabba ta tuntube kace shaytan ya yi tuntube. To amma idan kace fa innaka idza qulta bismillah, in ka ce bismillah a lokacin tuntuben nan, tasaghara hatta yakuna mithla dhubabi, sai shaytan ya zama ƙarami, yayi kankanta, sai ya zama awa kuda. Me yasa? Domin an ambaci sunan Allah. Shi yasa Allah ya ce min sharril waswasi al-khannasi alladhi yakhnasu inda dhikri. In aka ambaci Allah zai nisanta. To ka ce bismillah sai ya zama ƙarami kamar kuda. Amma in ka ce shaydan yayi tuntube sai ya girman kai, kamar yadda subhanahu ya ba mu labarin su a cikin suratul jinn, wa annahu kana rijalun min al-insi Ya'uduna bi rijalin min aljinni fazaduhum rahaqa. Saboda neman tsari da ake yi, ya shaidani ya kaza, ina neman tsarin ki kaza kaza, sai suka dinga girman kai, suka zama manya. Don me? Don ana ganin girman su. Amma da ka ce bismillah sai ya koma wato kamar kuda, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Saboda haka in ka yi tuntube, bismillah zaka ce. Mutum ya dinga koyawa kansa lafuzza na shari'a yayin da wani abu ke faruwa, maimakon lafuzza na al'ada ko kuma lafuzza na ashiyar da wasu suke yi. Wannan kuma du'a'ul musafiri lil muqimi, addu'ar matafiyi ga mazauni. Mutum shi yana abin nan zaune a gare, kun fita zai ban kwana da kai akan za ka yi tafiya. To kai da za ka yi tafiya ɗin, akwai addu'ar da za ka yi wa shi wanda yake mazauni a gari. Wannan hadisin daga Abi Hurairah ne radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man arada an yusafira falyaqul liman yahlifu, liman yahluf. Wato idan mutum zai yi tafiya ya ce da falyaqul liman yuhallifu, ga mutumin da zaka bar shi a baya, wanda zaka bar shi a baya, ka ce masa me? Astaudi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'u. Astaudi'ukum Allah, ina baiwa Allah ajiyarku. Wannan shine astaudi'ukum Allah, ku da zan bar ku na sa ku a hannun Allah, wato na bar ku a cikin kiyayewar Allah, shine istiuda. Alladhi, wanda la tadi'u wada'i'u, wato ba zai tozartu ba duk abin da aka baiwa Allah ajiya. La tadi'u, bayya tozarta, wada'i'uhu, ajiyan da aka bashi. Shi Allah in aka bashi ajiya, ajiyan nan ba za ta salwanta ba. To ku da zan bar ku a cikin tafiyar da zan yi, na ba da ajiyar ku ga Allah. Wato addu'a kenan kai, Allah ya kare su. Wannan hadisin ruwa ce daga Imam Ahmad da Ibn Majah a cikin sahihi na Sunan Ibn Majah, Sheikh Al-Albani rahimahullah ya kawo shi. Sai kuma du'a'ul muqimi lil musafiri. To kai da kake zaune, matafiyi shine yake da abubuwa na hatsari da wahala da sauransu, shi ma da zai yi tafiya ya maka addu'a. Ko man sana lakum ma'rufan fakafi'uhu, ko mutum ya maka aikin alkhairi sai kai maka saka mishi. To kai da kake zaune zaka yi masa addu'a kamar haka. Hadisin daga Abdullahi Ibn Umar ne radiyallahu anhuma, yana gaya wa Abi Qaza'a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ban kwana da shi, yake ce da shi: astaudi'u Allah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Astaudi'u Allah, ina baiwa Allah ajiyar dinaka, addininka, ma'ana Allah ya kiyaye addininka a cikin tafiyar da kake yi, kar wani abun da zai zama fitina ga addininka ya shafe ka a wannan tafiyar. Wa amanataka, sa'annan kuma haka amanarka, Allah ya kiyaye amanarka da aka danka maka. Sannan kuma wa khawatima amalika, da kuma ƙarshen wato aikinka, ma'ana aikin da zaka cika da shi. Khawatima amalika, aikin da daga su zaka mutu, su ne ƙarshe ba, su ne khawatim. Ina fatan Allah ya kiyaye addininka, Allah ya kiyaye amanarka, Allah ya kiyaye ƙarshen aikinka, ma'ana ka samu ka cika da aikin alkhairi. Domin ibra ana lura da ƙarshen mutum ne, ba abin da mutum ya yi a farko ba ne, ƙarshen ake dubawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa matafi addu'ar cewa Allah ya kare wato addininsa da amanarsa da cikan wato aikinsa. Wannan hadisi daga Imamu Ahmad ne da Tirmizi, kamar yadda Sheikh Al-Albani rahimahullah ya inganta hadisin a sahih na Sunan Tirmizi. Kuma wannan hadisin mu na gaba daga Anas dan Malik ne. Ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama faqala inni uridu an usafira fazawwidni. Mutum ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya Rasulullah, ni ina so in yi tafiya, ka bani guzuri. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi, zawwadaka Allahu taqwa, Allah ya yi maka guzurin tsoronsa, Allah ya maka guzurin takawa a cikin wannan tafiyar. Sannan kuma mutumin ya sake cewa, zidni, ƙara min ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ghafara zambak, Allah gafarta maka zunubanka.
Sai sake cewa zidni ya Rasulullah, ka ƙara min. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yassara laka alkhaira haythu ma kunta. Allah ya saukaka maka alkhairi a duk inda kake, duk inda kake ka samu alkhairi cikin sauƙi. Kaga wannan addu'a tana da daɗi. Zawwadaka Allahu taqwa wa ghafara dhanbak wa yassara laka alkhaira haythu ma kunt. Allah ya baka guzurin taqwa, sannan kuma Allah ya gafarta zunubanka, kuma Allah ya sauƙaƙa maka alkhairi ka same shi cikin sauƙi a duk inda kake, da wanda ka nufa a cikin tafiyar da wanda baka nufa ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, kai dai alkhairi kake nema a rayuwarka, to Allah ya sa ka samu alkhairin a cikin sauƙi. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ne ya kawo shi a cikin sunan nashi, kuma hadisi ne mai inganci. Wannan kenan addu'ar da mutum matafi mazauni zai yi wa matafi, ɗayan addu'o'in guda biyu ko kuma ka haɗa duka biyu. Astaudi'u Allah dinaka wa amanataka wa khawatim amalik, ko kuma ka ce zawwadaka Allah taqwa wa ghafara dhanbak wa yassara laka alkhaira haythu ma kunta. Wannan kenan kai masa nasiha, domin ta yi mutum a halin tafiya wasu abubuwa su dinga bijiro masa. Mun san cewa mutum in yana cikin jama'a zai fi samun taimako na kariya daga saɓawa Allah. Amma a halin tafiya ka je garin da mutane ba su san ka ba, kai baka san su ba, ba su san kai waye ba. Kaga mutum yana da sauƙi ya dinga aikata abin da Allah bai ya so, ko mutum ya je kama otel, ko ya kira wata mata ta fasikanci ya yi fasikanci da ita, ko kuma ya yi dai abubuwa na kyama ko na saɓawa Allah don yana cikin mutane da ba su san shi ba. To amma ka yi masa addu'ar Allah ya bashi guzurin takawa, da kenan a duk inda yake zai samu taimakon Allah, ya san cewa Allah ne mai sakayya ba mutane ba. Addu'ar mu ta gaba, at-takbiru wat tasbihu fi sayri fi safari, fi sayri safari. At-takbiru kabbara, mutum ya dinga cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Wat tasbihu da kuma cewa subhanallah, subhanallah, fi sayri safari, a cikin tafiyar tafiya. As-sayr shine tafiyan da kake yi, as-safar kuma tafiya wani gari, kana cikin tafiyan kake wannan addu'o'in, at-takbir wat tasbih. Hadisin Abdullah Ibn Umar, abin nan Jabir bin abin nan bin Abdullah radiyallahu anhuma yake cewa kunna idza sa'adna kabbarna wa idza nazalna sabbahna. Mun kasance idza sa'adna, idan mun hau tudu, misali kuna tafiya a nan arewacin ƙasar nan babu irin wannan da yawa, sai ka je daga Bauchi zuwa gaba zuwa Jos da sauransu. In kana tafiya za ka hau tudu, inda mota take hawa tudu da kuma inda mota take gangarawa. Amma mutumin da yake zuwa Lagos wannan abu ne mai sauƙi a wajen shi, suna da yawa. To yayin da za ku hau tudu, idan sa'adna kabbarna, za ku dinga hawa tudu kuna tafiya, ku dinga yin kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. Yayin da mota tana gangarowa ƙasa, ku dinga yin subhanallah, subhanallah. Wannan sunna ce daga sunonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mecece hikima? Dama maluma kullum idan suka ji wani umarni ko hani za su duba mecece fa'ida da za mu samu a cikin wannan hadisin, wani fikihu za mu samu. Suka ce yayin da mutum yake hawa tudu, to kar wato ya ga tudun da yake ɗin nan kar ya ƙara mar wani girman kai. Ta sama kake yi ba, to ka san Allah shine mafi girma, sai ka dinga cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Kana gangarowa, to gangarowar da kake ɗin nan Allah Maɗaukaki shine maɗaukaki ko? To Allah ya tsarkaka daga kaskantuwa, Allah ya ɗaukaka daga abin da za a cewa sauka ƙasa ko kasawa ko wani abu ne. Saboda haka za ka tsarkakar da Allah daga dukkan dangin abin da bai dace da shi ba. Ina fata an gane. Saboda haka a hawa tudu za ka yi kabbara, a sauka kasa kana subhanallah. Wannan ba ko tafiya ba, ko a cikin gari kake, kana da gida bene, in za ka hau beninka sai ka dinga Allahu akbar, don kar ka ga cewa kana hawa a sama kai wani abu ne kana da girma. A'a, Allah shine mafi girma. Kana koya wa kanka kaskantar da kanka a gaban Allah subhanahu. Yayin da kake sauka sai ka dinga cewa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wannan hadisin daga Imam al-Bukhari ne rahimahullah a cikin sahihinsa. Sai kuma addu'ar mu ta gaba, du'aul musafiri idza ashara.
Addu'ar matafiyi idan ya kai lokacin sahur, idza ashara, ya kai lokacin sahur, sawa'un a halin tafiya ne ka kai lokacin sahur ko kuma ka sauka a hanya lokacin sahur ya zo, ma'ana lokacin kamar dab da ketawan alfijir. To a wannan lokacin ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana wannan addu'a, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sami'a sami'un. Idan muka duba za mu ga wasali biyu ne a wajen, akwai samma'a sami'un, akwai kuma sami'a sami'un. In ka karanta da sami'a sami'un, mai ji ya ji. In ka karanta da samma'a sami'un, mai ji ya jiyar, kai ne ka jiyar da wani. Ko in kuma ka karanta da kisra sami'a, kai ne ka ji, mai ji ya ji da kuma mai ji ya jiyar. Imam Al-Khattabi a cikin littafinsa Ma'alimus Sunan, sharhi na Sahihi Muslim, ya ce sami'a sami'un bi ma'ana shahida shahidun, mai shaidawa ya shaida, bihamdillahi, da gode wa Allah, mun shaida da godiya da muke yi wa Allah. Ko kuma a sami'a sami'un, mai ji ya ji godiya da aka yi wa Allah. Ko kuma samma'a sami'un, mai ji ya jiyar da godiya da aka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bihamdillahi, da godiya da aka yi wa Allah, wa husni bala'ihi alaina, da kyakkyawar me bala'i, bala'ihi alaina, da kyakkyawar jarrabawarsa a gare mu, ko kuma da kyakkyawar ni'imarsa a gare mu. Bala'i da fitina dukansu jarrabawa ne. Kuma a nan ba wai sai musiba da ta same ka ake nufi ba. Wa husni, shi yasa aka kawo husn ɗin, da kyakkyawar ni'imar da Allah ya yi mana. Allah ya ambaci ni'ima da sunan me? Fitina. Ko a wace aya? Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kuma muna jarraba ku da sharri da alkhairi, dukkan su me? Fitina ne. In an baka alkhairi fitina, ma'anar fitina ba wai musiba ba, a jarrabawa. Fitna jarrabawa. To a nan wa husni bala'i, da kuma kyakkyawar wato jarrabawarsa ko ni'imarsa alaina a gare mu. Rabbana sahibna, ya Allah ka aboce mu. Rabbana sahibna, ya Allah ka aboce mu a cikin wannan tafiyar tamu. Ma'ana ka kiyaye mu, ka tsare mu, duk sun shiga. Wafdul alaina, ya Allah ka kora mana falalarka. A'idan, alhali, a'idan ɗin nan mansuban ne lil hal, alhali muna neman tsari billahi da Allah minan nari, daga wuta. Muna neman Allah ya tsare mu daga wuta. Muna wa'annan addu'o'in ne a halin kasancewar muna neman Allah ya kare mu daga wutar lahira. Sami'a sami'un, mai ji ya ji, ma'ana muka ce shahida shahidun ko mu zo ƙasa zaka ga malam ya ce hadisin ruwaya ce ta Imam Muslim. Wa ma'ana sami'a sami'un ay shahida shahidun. Kenan malam ya ɗauka fasarar al-Imam al-Khattabi. Imam an-Nawawi ma ya kawo wannan a cikin sharhin da yawa sahihi na Imam Muslim. Ala hamdina lillahi ta'ala, mai shaida ya shaida akan godiya da muka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ala ni'amihi, ga ni'imominsa, wa husni bala'i, da kuma kyakkyawar jarrabawarsa. Wa ma'ana samma'a sami'un din nabi ma'ana ballaga sami'un qawli hadha li ghairihi, wato wanda ya ji magana da na faɗi ya isar da ita ga wani wanda bai ji ba. Wannan shine ma'ana samma'a sami'un, mai jiyarwa ya jiyar, wanda ya ji ya jiyar. Wa qala mithluhu tanbihan ala dhikri fi sahari wa du'a. Kuma yana faɗin misalin haka din ne, me yasa? Saboda faɗakar da wani shi ma ya ji yayi addu'a, yayi tasbihi a lokacin sahar, domin lokacin da ake ansan addu'a. Ya halatta a halin tafiya in ka sauka ka yi wannan addu'ar a bayyane, domin waɗanda kuke cikin tafiya tare da su waɗanda ba sa addu'a a wannan lokacin su ma su farka su tuna su yi addu'a a wannan lokacin. Wannan ita ce fa'ida ta jiyar da mutane wannan addu'ar.
Wa qawluhu rabbana sahibna wafdul alaina, ay ihfazna wahtuna wakla'na. Wannan duka kusan ma'ana ɗaya suke, duk neman Allah ya tsare mu a cikin tafiyar mu. Wafdul alaina bi jazili ni'amika, wa afdil alaina bi jazili ni'amika, kuma Allah ka kora mana falala, ka ba mu falalarka da kyakkyawar ni'imarka. Sannan wasrif anna kulla makruhin, ka kawar da dukkan wani abin ki daga gare mu. Ka duba sharhi na Sahih Muslim da Imam Nawawi yayi, zaka samu bayani fiye da wannan. In kuma kana da Ma'alim Sunan, shi ma ka duba. Mutum ya duba wannan littafin Al-Azkar, nan ma al-Imam Nawawi rahimahullah ya kawo a ciki. Alaikum assalam.
Kamar kuna tafiya ne kenan, kun tsaya a mota.
Na'am.
Lokacin a wannan lokacin shi ne za ka yi wannan addu'a?
Sosai. Kuna tafiya ko kun sauka a hanya ko kun tsaya, za ka yi wannan addu'a. In dai lokacin sahur ya same ka a halin tafiya, sai ka yi wannan addu'ar. Ba dole sai kun sauka ba, ko a cikin halin tafiya mutum zai iya yi.
Ko da da mutane za ka yi daga sauti?
A ba daga sauti sosai yadda za ka yi kamar talbiya ta haji ba. A za ka yi dai a bayyane. Kuma daɗin tafiya da wayanda suka fahimci addini, da zaran wani ya ji ya san cewa eh, wannan addu'ar ga yadda ake yi kaza kaza. Wanda bai sani ba ma sai ka yi addu'ar, bayan ka yi kana iya faɗakar da shi, ka nuna mishi wannan lokaci ne da ya kamata mutum ya yi addu'a. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Okay, na'am. Alaikum salam.
Sai da azumi ne ko kuma?
Ba zancen azumi, lokaci ba lokacin cin sahur muka ce ba. As-sahar ana nufin lokacin ne. As-sahur shine abincin sahur na mai azumi. Na'am.
Za a nana ta addu'a ko kuma sau ɗaya?
A za ka yi sau ɗaya. Addu'ar da ake nanatawa yawanci ana kawo adadin da mutum zai nanata a cikin gaban addu'ar, amma wannan za ka faɗa sau ɗaya ya wadatar. Wannan hadisi muka ce Imam Muslim ne ya kawo shi a cikin sahihinsa. Addu'ar mu ta gaba, addu'a'u idza nazala manzilan fi safarin aw ghairihi. Wannan addu'a mutum zai yi ta ne idan ya sauka a masauki a cikin tafiya ko wani tafiya. Ma'ana wani tafiya shine mutum ya fita ko zuwa gonarsa haka, ka je da wani wurin da ba nan ne wurin zaman ka ba, ka je ka sauka a wajen kuma baka amincewa wajen ba daga wasu abubuwa masu cutarwa. To a wannan lokaci sai mutum ya yi wannan addu'ar. Ko kuma kana halin tafiya ka sauka dalilin gyaran mota ko dalilin wani abu ne ka sauka, ko kuma ka je inda zaka sauka ɗin kai bako ne a wajen, to kana sauka sai ka yi wannan addu'a: a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wannan hadisin daga Khawla bintu Hakimin, ita ta rawaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazala manzilan, duk mutumin da ya sauka a masauki sai ya faɗi wannan addu'ar: a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, lam yadurruhu shay'un, ba wani abin da zai cutar da shi a wannan masaukin da ya sauka hatta yarhal, har sai mutum ya bar wajen, ba abin da zai same ka insha Allah. A'udhu bi kalimati llahi tamma, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku. Kalmomin Allah cikakku, wa ya san adadin su? Ba wanda ya san adadin su sai Allah. Min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da Allah ya halitta, Allah ya kare ni. Kenan kai addu'a wadda ake cewa mai jawami, addu'o'i takaitattu masu tarin ma'anoni masu yawa. Irin wannan suna da yawa cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maimakon mutum ya zo ya zauna ya ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri jinni wal insi wa hawamil ardi wa kaza kaza, ka dinga ƙirga abubuwan da kake jin tsoron su, wasariki wal kaza, wannan da ka faɗi wannan ya wadatar. Bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, mutum yayi wannan addu'a. Wannan hadisi ma Imam Muslim ne ya kawo shi, haka Imam Malik ya kawo shi a cikin Muwatta, da kuma Imam Tirmidhi shi ma ya kawo shi a cikin sunan nashi. Zikrul ruju'i min as-safari, sannan kuma addu'ar da mutum zai yi in ya dawo daga tafiya. Ka yi tafiya kana zuwa gida, ga addu'ar da zaka yi. Daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana shigowa gari, yukabbiru ala kulli sharafin, yana kabbara akan bisa kowane tudu, kulli sharaf tudu, thalatha takbiratin, kabbara uku. Thumma yaqulu, sannan ya ce la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bashi da abokin tarayya, mulki ma nashi ne, lahul mulku, mulki ma gare shi ne, walahul hamdu, kuma dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah, Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah shi mai iko ne akan dukkan komai. Aibuna, muna masu komowa, ta'ibuna, muna masu tuba, abiduna, muna masu ibada, li rabbina, ga ubangijin mu, hamiduna, muna masu godiya. Sadakallahu wa'ada, Allah ya gaskanta alkawarinsa, wa nasara abda, Allah ya baiwa bawansa nasara. Manzo sallallahu alaihi wasallam kenan, a lokutan da yake fita yaƙi Allah yana bashi nasara. Wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, Allah shine ya murkushe runduna, wato ahzaba, rundunonin kafirai, Allah ne ya murkusar da su wahdahu, shi kadai ya hallaka su ko kuma ya wato wargaza su. Hazama al-ahzab, wannan akwai sura da take cikin Qur'ani mai suna Suratul Ahzab. Allah subhanahu kafirai daga dangin wato mushrikan Makka da wanda suka ba su haɗin kai cikin Yahudawa sun zo sun haɗu akan za su kawo wa musulmai farmaki a Madina. Amma Allah subhanahu ya jefa musu tsoro, ya tura musu wata iska, guguwar iska, Allah ya ba su tsoro ya watsar da su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a idan yana shigowa gari da wannan lafazi, wa hazama al-ahzaba wahdahu. Haka nan rundunonin kafirai a yaƙin Badar, haka a sauran yaƙe-yaƙe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara kan kafirai. Saboda haka mutum in zai dawo daga tafiya yana karanta wannan addu'ar don koyi da yin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ba don cewa sai ka je yaƙi ka yi nasara ne ka zo za ka karanta ba. Ina fata an gane. Kenan al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Wannan shine. Kana sallallahu annabi sallallahu alaihi wasallam yaquluhu idza qafala fi min ghazwatin aw hajjin. In annabi ya dawo daga yaƙi ko kuma ya dawo daga aikin haji yana karanta wannan addu'ar. Amma kamar marubucin nan da al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah duk sun kawo addu'o'in a cikin tafiya. Idan matafiyi yana dawowa daga tafiya zai karanta addu'ar. Muka ji hadisin daga Abdullahi Ibn Umar, ba daga Ibn Umar ba ne, daga Ibn Amr ne, Abdullahi ibn Amr ibn al-As ne radiyallahu anhuma. Na'am.
Rabbina hamidun shine ƙarshe shi ko har gaba?
Har ƙarshen addu'ar, wahdahu din ne ƙarshen addu'ar. Sadaqa Allahu wa'ada wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Ma yaqulu man atahu amrun yasurruhu aw yakrahuhu, abin da mutum zai faɗi idan abin da zai faranta mishi rai ya same shi ko kuma abin ƙi ya same shi. Man atahu amrun, mutumin da wani al'amari ya zo mishi, yasurruhu, da zai faranta mishi rai. Ka yi jarrabawa kana so ka ji natija, ka yi kasuwanci kana so ka ji riba, matarka tana naƙuda kana so ka ji ta haihu. Amrun yasurruhu, duk abin da zai faranta maka rai, ko kuma ya krahuhu, ko abin ƙi. Ka yi jarrabawa an ce ka faɗi, kasuwanci baka ci riba ba, maimakon riba asara. Aka yi maka haihuwa, matar ta haihu ɗa ba rai, ha, me za ka ce? Rasuwa akwai addu'arta, amma wannan musibar da ta same ka. Kana sallallahu alaihi wa sallama idza atahu al-amru yasurruhu, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan al'amari ya zo mishi, wannan al'amarin yana mai faranta mishi rai ne, qala, sai ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda wato bi ni'matihi, da ni'imarsa, ma'ana saboda ni'imarsa ne, a dalilin ni'imarsa ne tatimmu salihatu, kyawawan ayyuka suna cika, tatimmu suna cika, as-salihatu kyawawan abubuwa. Ana cimma nasara akan kyawawan abubuwa da me? Da ni'imar Allah ne. Saboda haka a sababinsa abubuwa suke cika. Sannan kuma wa idza atahu al-amru yakrahuhu, in wani al'amari abin ƙi ya same shi, qala, sai ya ce alhamdulillahi ala kulli halin. Muna godiya ga Allah a dukkan halin da muke ciki. Duk halin da ka shiga ciki na rashi da na musiba da na asara ko wani abu, kana cikin ni'imar Allah. Da kai din da abin da ka samu duka na Allah ne. Shi yasa aka karantar da mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Saboda haka mutum sai ya ce alhamdulillahi ala kulli halin, In abin ki yasa. Saboda haka Allah maɗaukaki don ya nuna mana muhimmancin abin da falalar, sai ya fara da cewa shi yana wa annabi salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Lalle Allah maɗaukaki da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan abu ne mai girma. Sai kuma aka kira mu bayan an ba mu umarni sanarwa da labari, sai aka ce ya kuma su imani kuma ku yi salati, sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan ayar lokacin da ta sauka, kamar yadda za mu duba mu gani a cikin littattafai da suka kawo asbabun nuzul da kutubut tafasir, sahabbai sun tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya rasulullah, arafna kaifa nusallimu alayk, mun san yadda za mu maka sallama, in mun zo za mu ci assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya nabiyallah, amma Allah ya ce mu yi maka salati, ya za mu yi maka salati? Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan dan shiru da yayi ya karantar da su ya ce ku ce اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai kuma wanda ya zo a ƙarshen fil alamina innaka hamidum majid. Sannan akwai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam mai cewa Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyil ummi wa azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim. Sigogin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam masu inganci suna nan a cikin littattafan hadisi masu inganci. Sannan Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah ya rubuta littafi musamman akan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Me sunan littafin? Aha.
Jala'ul Afham fi salati ala khairil anam.
Jala'ul Afham fi salati wala fi fadli salati ala khairil anam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sunan littafin Jala'ul Afham. Ya kawo ruwayoyin salatan annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa, da waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba, da waɗanda shi ya ingantar daga ba malamai suka bi diddigin hadisan suka ga rashin ingancin su suka bayyana. Akwai wanda aka yi tahqiqin sa yana nan mujalladi babba guda ɗaya. Sannan kuma a cikin falalar salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokaci da ya fi falala. Wani lokaci? Ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min khairi ayyamikum yawmal juma'a. Yana daga cikin rana, a cikin ranakun ku rana da take da daraja a cikin su akwai ranar Juma'a. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akthiru alayya min as-salati fa inna salatakum alayya ma'ruda aw kama qala. Yace ku yawaita min salati a ranar Juma'a domin salatin ku ana gitta min su, ma'ana ana gabatar min su, ina ganin su. Salatin da muka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Juma'a ana bijire misa ga sunan, ga salatin da al'ummar ka suka yi maka. Sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, kaifa tu'radu alayka wa qad arimta, ya za a zo maka salatin da muka yi alhali kuma ka riga ƙasa ta riga ta cikin arimta bi ma'ana balita, ka riga ka halaka a cikin ƙasa ka zama babu, ya za ka ga salatin mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ansa da cewa inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsad al anbiya. Allah maɗaukaki ya haramta wa ƙasa akan ta ci naman annabawa. Jikin annabawa na nan a cikin kaburburansu kamar yau aka binne su. Ba ma annabi ba ma akwai bayan Allah da Allah yake kare gangan jikinsu daga irin wannan, kamar yadda ya faru a Madina lokacin da abin nan ambaliyar ruwa ta zo ta shiga makabartan Baqiya. An samu a cikin sahabbai da wasu su wayanda suka yi aka kashe su a wajen jihadi da sauransu, an samu gawawakin su ga sunan yadda suke, kawai ga sunan likafanin wani wuri ya abin nan ƙasa ta ci wani wurin gashi nan, amma gangan jikin yana nan lafiya kalau kamar yau da yamma aka binne shi. Sai aka gyara musu wuri aka sake binne su. Shi yasa har yau duk zagayen da ake yi a cikin makabartan Baqiya, ka tuna Baqiya tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ake binne mutane, har yau kuma nan ake binne mutane a cikin Madina. Amma wurin makabartan sahabbai ba a taba su. Duk wanda ya shiga makabartan Baqiya, kana shiga wurin da zaka gani na tudu da ƙasa tudu, da ka gani ma tsufan abin nan tsohon kabari ne, an sa duwatsu duwatsu haka, wasu guntayen itatuwa hakan nan kaɗan a wajen.
Wurin an kewaye an bar su, can ciki an je wurin da a da ba kabari ba ne, an faɗaɗa, can ake ta binne mutane. In an zo a sake komawa, wa'incan sun riga sun zama ƙasa, a sake binne wasu kamar yadda ake yi a makabartan garin nan. Amma na wajajen sahabai ba a taɓawa, don a cikin su ba akwai irin wa'annan mutanen. To balle kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ba, dukkan annabawa, fa inna Allah harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Dukkan annabi kuma ana binne shi ne a inda ya rasu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kowane annabi za a binne shi a inda ya rasu. Shi yasa aka binne shi a ɗakin Aisha radiyallahu anha. Hadisin mu a cikin nan shine daga Abdullahi dan Amru dan As radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra. Man salla alayya salatan, duk mutumin da ya min salati ɗaya, salatan ɗaya kenan, sallallahu alaihi biha ashra, Allah zai masa salati guda 10 a dalilin guda ɗayan nan. To kuma wannan hadisin shine daga Ibn Amr ibn al-As, amma hadisin Abu Huraira ya zo da lafazin wahida, man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashra, wanda ya min salati guda ɗaya, wahidatan, Allah zai masa salati guda 10. Wannan hadisi na Abu Huraira ruwaya ce na Abu Dawud, ta Abu Dawud da Imam An-Nasa'i, hadisi na mai inganci. Amma hadisin da ke gaban mu na Ibn Amr ibn al-As ruwaya ce daga cikin sahih na al-Imam Muslim. To yaya Allah zai wa mutum salati? Maluma sun yi mana bayanin salatin mutane da salatin mala'iku da salatin Allah. In an ce salatin mutum, ita ce addu'a. Za mu ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan me muka yi? Addu'a muka yi. Allah ka baiwa wane kuɗi, addu'a ka yi. Ha? To abin da kai ɗin sunansa me? Ibada. Kenan salatin mu ibada ce, mu Allah yana ba mu ladan wannan salatin. To mala'iku fa in suka yi salati, salatin mala'iku ga ‘yan adam shine su yi nema musu gafara a wajen Allah, al-istighfar, wa min al-mala'ikati al-istighfaru. Mu tamu addu'a ce, mala'iku istighfar. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Sannan kuma salati daga Allah ga bawansa shine ne sana'uhu lil abdi fil mala'il a'la, yabo da kirari da Allah zai wa bawansa a cikin mala'iku, fil mala'il a'la, a sama. Allah zai ambace ka, ya yaba maka. In kuma Allah ya so ka, kar mu manta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna Allah idza ahabba 'abdan nada Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibba, fa yuhibbuhu Jibril, fa yunadi Jibril fil mala'il a'la yaqul inna Allah ahabba fulanan fa ahibbuhu. In Allah ya so ka a dalilin salatinka, to zai kira mala'ika Jibril ya ce ya Jibril, ni ina son wane, kai ma ka so shi. Mala'ika Jibril sai ya soka. In ya soka, sai kuma ya yi shela cikin mala'iku ya ce Allah yana son wane, ku mala'iku ku so shi. Sai mala'iku duk su soka a sama. Akwai abin da ya kai wannan? To mu yawaita yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah ya yi mana salati. Addu'ar mu ta gaba, hadisin mu na gaba yana cewa wa qala sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu qabri 'ida, kada ku ɗauki kabari na wajen idi, kada ku mai da kabari na idi. Menene idi? Ma'ana kar ku ɗauki kabari na wuri ne da za a yi wani abu na musamman. Shi yasa ya ce wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Ku yi min salati, salatin ku na isa gare ni, tablughuni na isa gare ni, haythu kuntum, duk inda kuke. Za mu zo mu ji a gaba akwai mala'ikun da suke isarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam salatin al'ummarsa. Kada mutum ya ce ba zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati ba sai ya je Madina, sai ya je ya sa kabarin a gabansa ya zauna, zai ce Allahumma salli ala Muhammad. A'a, a duk inda kake kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar mutum ya ɗauka sai ya je Madina zai yi wata ibada. Ibadar Allah tana nan daidai a ko'ina. Madina ba ta da bambanci da nau'in ibada da wani gari, sai dai a falala.
Ziyartar kabarin Baqi da shuhada Uhud, wannan makabarta ce, za ka iya ziyarta a ko'ina, ba bambanci. Ka je ka ziyarci kabari, ka yi addu'a ga mamata da suke kwanci a makabartan. Sallah haka, kamar yadda za ka yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka za ka yi sallah a sauran wurare. Kenan Madina ba yi da fifiko, ba ta da fifiko da wasu wurare a nau'in ibada, sai dai tana da fifiko a falalar ibada. Ina fata an gane bambancin. Saboda haka kada mutum ya ce sai ya je Madina zai yi wani abu na nau'in ibada. Kar ka ce za ka sa wata rana, kamar yadda 'yan bid'a suna zuwa suna kebe watan Rajab suna zuwa Madina. Musamman za ka ga ƙasashen Larabawa nan masu yawan bid'a suna yawaita tafiya, wai suna taron Lailatul Isra wal Mi'raj, 25 ga watan Rajab, wai ana aka yi Isra wal Mi'raj, za su je su yi ta taruwa, a yi ta umra, umra cikin Rajab. Mu kuma a nan bid'ar mu ta me? Ha? Azumi. Ba akwai azumin da ake yi ba na watan Rajab? Wai ana cewa azumin tsoffi. To ba addinin tsoffi, wani na samari. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada mu ɗauki kabarinsa wajen idi. Kuma ba a yin la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, sai masallatai za a je, ba kabari za a je ba. Shi yasa malamai suka yi fatawan cewa ba daidai ba ne mutum yana garinsa ya ce bari in biya kuɗin mota ko jirgin sama in je in ziyarci kabarin Annabi kadai. Ba daidai ba ne ka zai ka ziyarci kabari kawai don wannan, ba don kai sallah masallaci ba, ba daidai ba ne. Za ka je ne don kai sallah masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka ziyarci kabarinsa, mafificin kabari daga cikin kaburbura, ka yi masa sallama, ka yi wa sahabinsa Abubakar da Umar sallama. In kana so ka yi addu'a, ka juya wa kabarin baya, ka fuskanci alƙibla, sannan ka yi addu'arka. Hadisan da ake kawo cewa man hajja falam yazurni faqad jafani, wannan ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Wai duk wanda yayi aikin haji bai ziyarce ni ba, yayi mun rashin kunya. Annabi bai faɗi haka ba. Ziyartar Madina bai da alaka da aikin haji, sai a wuri guda, shine in ka je Madina akwai miƙatin mutanen Madina, Zulhulaifa, zaka ɗauki ihrami a nan miƙatin. Wannan shine kaɗai alaƙar Madina da aikin haji, kasancewar akwai miƙati wurin ɗaukar ihrami. Amma in ba don wurin ɗaukar ihramin ba, to Madina ba ta da alaƙa da sauran ayyuka na aikin haji. Kar mutum ya ɗauka cewa in ya je aikin haji bai je Madina ba, ba da aikin haji. A'a, aikin hajin ka lafiya. Sai dai ka tashi daga ƙasar ka har ka je ƙasar Saudiya don aikin haji. To ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo kusa da shi, akwai falalar sallah a cikin masallacin. Salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Ya fi kai sallah sau 1000 a wani masallaci. Saboda haka ka je ka riski wannan falala na sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zo ka yi masa sallama. Sannan kuma ka je masallacin Quba ka yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ranar Alhamis yana zuwa masallacin Quba yana sallah, kuma yana cewa salatu fi masjidi Quba ta'dilu umra. Yin sallah a masallacin Quba na daidai da umra, umran ma tare da shi. Saboda haka mutum ya zo ya yi wa'annan ibadu a bisa basira. Kada mutum ya ɗauki kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin bauta, ya je ya sa wata ibada ta musamman, ya je da wata addu'a ta musamman, ya je rauda da ke gefen masallacin, gefen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci, wurin da ake cewa rauda, wurin na da miza. Amma wannan mizar, ma'ana mizar ita ce fifiko. Wannan fifikon nami Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya ce mana shine ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Tsakanin minbari na da gidana dausayi ne na aljanna. Mimbarinsa wanda yanzu an ƙara masallacin ta gaba shine za mu ga mimbarin a baya. To daga iya mimbarin zuwa gidansa, ma'ana zuwa wajen kabarinsa. Shi yasa aka sa wani shimfiɗa fari, za ga cikin masallacin kalan shimfiɗan wajen ba za ka gani ba a sauran wurare na masallacin, fari ne wannan iya wurin rauda ɗin kenan. To amma shin mutum yana da wata falala ta musamman ne idan ya yi sallah a wannan gurbin rauda?
Ko in ya shiga cikin wajen yayi addu'a, yana da wata miza akan yayi addu'a a wajen wannan rauda? Dalilai ba su inganta ba na eh akwai fifiko. Annabi da ya magana akan masallacinsa ne umuman. Saboda haka kada mutane su je cikin rauda suna ta kokuwa. In ka samu rauda ka tsaya kai sallah, in baka samu ba shikenan. Raudatun min riyadil janna. Kuma yana cewa minbari ala haudi, mimbarinsa yana kan tafkinsa ne. Ma wasu malamai suka ce ala haudi yanzu haka ne, wasu kuma suka ce a'a, ran tashin kiyama ne mimbarin nasa za a kafa akan haudinsa. Duk malama sun yi magana, mutum ya duba littattafan hadisi manya da irin suka yi irin wayannan bayanai. Saboda haka kada mutum ya je ya ɗauki kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wuri ne da za a yi mara wata ibada ta musamman. Na'am.
Mutum ne bai taɓa tafiya aikin hajji ba. Ya ji hadisi cewa ran a cikin watan Ramadan mutum ya je ya yi umra, manzon Allah ya ce kamar ya yi hajji tare da ni. To kai ba ka taɓa tafiya ba, sai bari ka ce kafin a maimakon je umra a hajji bari in je lokacin Ramadan don ya zama to samu falala.
Mutumin da bai saukar da farillar aikin hajji ba zai yi je ya umra? In yana da halin da misali mutum baya da hali sai yanzu ya samu kuɗi, sai ga umra ga aikin haji, wannan yana da kuɗin da zai iya yi umra ya iya aikin haji, zai iya yi umran kuma ya aikin hajjin. Amma a halin in ya yi ɗayan ba zai yi ɗayan ba, to kar ya yi umran, ya bari ya yi aikin hajjin. In zai je sai ya yi aikin hajji tamattu. Tamattu ka samu umra kuma ka samu aikin hajji. Amma mutum ya ce don falalar umra cikin Ramadana bari in yi umra in bar aikin haji, a'a. Allah ya ce wa atimul hajja, sannan ya ce wal umrata lillah, ku gabatar da aikin haji. Na'am.
Sai ce wanda ya yi umra cikin Ramadan kamar ya yi hajji tare da ni da manzon Allah sallallahu alaihi
Oh, wato kana so ka ce yin sa umra a cikin Ramadana kamar yayi haji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan ya sauke masa farilla aikin haji, kamar haka kake nufi? Ina. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ne wajen wato falalan abu, yawan ladar zaka samu. Amma a ciki akwai tawafi? Babu. Tawafi rukuni ne na aikin haji. Akwai Safa da Marwa? Babu. Safa da Marwa rukuni ne na aikin haji. Akwai tsayuwar Arafa? Babu. Rukuni ne na aikin haji. Har yana cewa alhajju Arafa. Saboda haka mutum bai aikin haji ba, bai saukar da hajjin musulunci ba. Na addu'ar mu ta gaba daga Ali ne radiyallahu anhu. Qala, ya ce qala sallallahu alaihi wa sallama al-bakhil al-bakhil waye bakhil? Shine ha marawacin mutum. Na'am, al-bakhil marawacin mutum shine wa man zikirtu indahu falam yusalli alayya, wanda aka ce aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai masa salati ba. Man zikirtu indahu, wanda aka ambace ni a wajen shi sai kuma bai min salati ba. Aka ce Muhammad bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, aka ce Rasulullah bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, bai ce qala an-nabiyyu bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa malamai suke cewa masu karatun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tafi da falala da yawa. Falalan da mai karanta hadisi zai samu, mai karanta wani ilimin ba zai samu ba, domin zai dinga ji Rasulullah ya dinga cewa sallallahu alaihi wasallam. In yayi ɗaya Allah zai masa 10, in kai 10 Allah zai maka 100. Shi yasa wani malami ya ce ahlul hadith hum ahlun nabi, masu karanta hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba su haɗu da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ran shi ba, sun haɗu da maganganun shi. Ba ana kore sauran ilimi ba ne, ana so a nuna kowane abu yana da babinsa. Kamar yanzu umara cikin azumi da muka ambata yana daidai da haji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai saukar da farillar haji ba. Saboda haka karatun hadisi bai sauke maka karatun Qur'ani, bai sauke maka karatun sauran ulum na musulunci.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kaman salatin Annabi, misali Allahumma salli ala Muhammad, mutum zai iya maimaita shi.
Haka kadai ba zai, wannan bai zama salati ba. Allahumma salli ala Muhammad kadai bai wadatar ba. Dole mutum ya ɗauki ɗaya daga cikin sigogin salatin suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko salatul Ibrahimiyya wanda zai yi, kuma ya zama akwai taslim a ciki. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ayi salati ayi kuma taslim.
Al-Imam Nawawi ya kawo wannan kamar yadda kai tambaya ɗin nan, zai yi mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammad ko sallallahu ala Muhammad ko sallallahu ala nabi kadai ya tsaya ba tare da ya sa wa taslim ba? Yace ba zai yiwu ba, sai ka hada da taslim din. Amma in ka ɗauki siga da suka zo a cikin nusus na shari'a, wannan wanda bai zo da taslim ba sai ka yi shi kamar salatu Ibrahimiyya, babu wa sallim a ciki. Kuma a cikin salatu Ibrahimiyya akwai ƙarin da ake yi wadda bata inganta ba. Ibn Abi Zaid shine ya ƙara wannan lafazin Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammadin. Warham Muhammadan ɗin nan, wannan lafazi malamai suka ce ƙari ne kuma biɗa ce, ba daidai ba ne mutum ya ƙara. Lafazin gashi nan salatin na annabi ne, amma wannan dan lafazin kawai aka ƙara, warham Muhammadan kaɗai, aka ce wannan mabida'a ce, kada mutum yayi, ya wadatu da wanda ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da haka sai dai in aka ambaci sunan shi zaka yi kace sallallahu alaihi wasallam ko alaihi salatu wassalam, amma kada ka ce sallallahu ala Muhammad ko kace sallallahu ala nabi ne, Allahumma salli ala Muhammad kaɗai, bai inganta ba. Sayyidina mutum ba zai faɗa ba a cikin salati, sai dai a haka zaka iya faɗa. Kamar yanzu zaka ce sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba kai laifi ba. Amma a cikin salati da sigar salati ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin warham sayyidana Muhammadan wa ala sayyidina Muhammad, wannan ka kawo ƙari, ka yi biɗa. Rasul sallallahu alaihi wasallam shine sayyidu, shine shugaba na dukkan halittu, amma a cikin sigar salati ba a karantar da mu ba, saboda haka ba za mu yi ba. Kar ba wai inkarin kasancewarsa sayyidi ne ake yi ba, a'a, ana sayyidu walad Adam ya ce ni ne shugaban ƴaƴan Adamu gaba ɗaya, amma kuma a cikin salatin bai karantar da mu sayyidina ba, ba za mu yi ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, gashi a wannan a kakar salawa masa na wannan ya kawo a ƙarshe Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad.
Na'am.
Ka samu ka tsaya a nan ne ko ba?
Akwai wasallim a ciki ai.
Eh, haka ne.
Aha.
To ina Allahumma salli ala Muhammad wa sallim?
Bari in ƙara salama. Idan ka samu wannan, gashi ya ce za ka yi 10, ba lallai sai ka yi na Ibrahim ran kai, wannan ya wadatar kenan.
Ya wadatar, amma mafi kyawu mutum ya wadatu da sigogin da suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a cikin ina da wani wanda ya bayanin cewar idan da za ka yi Ibrahim shi ne ya
Yawwa, amma in kace Allah, me kace, ne siga ka faɗa?
Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Kaga ka kawo salati, kaga kuma ka kawo taslim. Kamar Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, shi ma ka kawo salli din kuma ka kawo wa sallim din. Duk wannan za su yi, sai dai sigogin ne sun inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce magana. Amma a salatance salatin yayi, tunda akwai sallallahu akwai kuma wa sallam din. Wannan shine addu'ar mu ta kusa da ƙarshe. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allaha wa inna lillahi mala'ikatan, lalle Allah maɗaukaki wato yana da wasu mala'iku sayyahina fil ardi, masu yawo a cikin ƙasa. Mala'ikun nan suna yawo, aikin su kawai shine me? Yuballighuni min ummati salama, suna isar min da sallama daga al'ummata. Aikin mala'ikun kenan, suna so su ji salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a bakinka. Da zarar sun ji sai su ɗauki wannan salatin su je da shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ga al'ummar ka wane ya yi maka salati. Yuballighuni min ummati salama. Kaga wannan zai kwadaitar da mu wajen yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika ne musamman aikinsa. Yanzu ko a ce mutum ne yana zaune a kusa da kai, a ce wani babban mutum ne kusa da wani babban na can gaba, in ka yaba masa ko ka yi wani abin kirki, zai inga zuwa wajen babban nan ya ce ai akwai wayanda suka yi maka kaza, suka yi maka kaza, don ka samu shiga a wajen. Kaga da zaran kaga mutumin kai ta yin abin kirki domin a isar da kai gaban mai martaba, to balle kuma mala'ikan Allah ne. Kaga babu zancen canji, mai yawancin ɗin zai ƙara ƙarya ko ya rage, kuma Allah ya sa su ne don wannan aikin. Sayyahina fil ardi yuballighuni min ummati salama, suna isar mun da sallama daga al'ummata. Wannan hadisin daga Imam Nasa'i ne da kuma Hakim, kuma hadisi ne sahih daga cikin sahih sunan Nasa'i. Addu'ar mu ta ƙarshe a wannan babin daga Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma min ahadin yusallimu alayya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutumin da zai yi min sallama. In ka yi mar sallama yaushe kenan? In ka je ka yi mar sallama, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya nabiyallah. In ka yi sallama, illa raddallahu alayya ruhi, sai Allah ya maido min da raina, hatta arudda alaihi salam, har ni ma an mayar mashi da sallama. Idza hayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. In an yi maka sallama ka mayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai maido mishi da ran shi ya ansa sallama. Kaga wannan zai nuna mana falalar yi masa sallama, mu yi mar salati, mu yi masa sallama. Amma kamar da muka wuce a baya, kada mu ɗauki kabarin sa'idi. Addinin musulunci babu gudu, wayewa ne a ciki da kuma tsari, amma ba wuce iyaka. Yanzu da a ce ana barin wurin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Madina ɗin nan, kowa ya zo kamar yadda ake zuwa wajen makabartan Baqi, da abin da zaka gani Allah kaɗai ya sani. Wani wa in ya je ba za ka iya shiga ba, don wasu za su zo su zauna a wajen kawai. Shi kawai wai ya ɗauka kawai ya zauna yana kallon kabarin Annabi ya ta ishe shi ibada. Domin yanzu haka in ka je zaka ga dubi nisan wannan gini na wajen alƙiblan makabartan, wajen masallacin ba, amma mutane za su zo su dinga shafan wannan garun, su zauna a wajen suna ta kuka, su yi gurub gurub na maza da mata. Wannan shine santan kabarin, shine su zauna suna fuskantar kabarin. Wasu kuma ta wajen ƙofar fita ɗin nan su zauna suna fuskantar kabarin, suna ta karanta wasu wuridansu. A shekarun baya can wajajen 80s akwai hajjin da muka je 82, lokacin ba a hanawa, kuma maza da mata duk suna shiga su zo su yi sallama su wuce. Karafuna ne hakan nan kawai, za ka zo maka kama ƙarfin ka sa ma hannunka a wajen. Za ka ga mata wasu sun kama ƙarfen tsotsa suke yi, wasu kuma su aiko da wata tsumma tun daga ƙasarsu ga wanda zai je haji, in ka je ka shafe wannan ƙarfen ka kamo. Kamar da har yanzu ana yi wa Makama Ibrahim, aje ana shafawa, a shafa a jiki, a tsumbanta, a kama ƙarfen. Sai ka ga mace kamar yanzu ne aka ce mata annabin ya rasu, ta kama ƙarfen tana ta kuka, wai ita son annabi take. Annabi kuma bai karantar da mu haka ba. To shine yanzu aka zo ana hanawa, ana hanawa, har aka zo aka yi dan wani gini haka kamar bulo inci 6 hakan nan, aka jera, aka rufe da darduma, yayi kamar kafa biyu haka tsakaninsa da wannan karafunan, ta yadda mutum in ya zo zai sallama ma ba zai samu ya taba ba. Kuma akwai masu tsayewa akan wannan ɗin, in ma mutum don karambaninsa zai kai hannu ya taba, za su hana shi, haji haram, haji haram, suna tsaye a kan hanya. Duk da haka masu yi suna yi. Saboda haka mutum in ya je ya bi tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ba wanda zai mar sallama face sai Allah ya maido masa da ransa ya ansa sallamar. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya kawo shi, Sheikh Al-Albani ya ce hadis ne hasanun a cikin Sahih na Sunan Abi Dawuda. Ina ganin za mu takaita a nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk wanda ya mar sallama, Allah zai maido mishi da ranshi ya ansa wannan sallama. Amma abin da zai yi saurin zuwa mutum in ka je ka yi mar sallama, amma din inda kake, inda kace assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, shikenan Allah zai isar mishi da wannan sallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai baka ansa. Dan kuma salati ne, to akwai mala'ikun da suke kaiwa na musamman. An gane wannan kenan.
Na'am, akramakallah.
Na.
Malam, addu'an masauki na mutum ya yi sau ɗaya wadatar ga masauki.
Wace addu'a? A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Eh, ɗaya zaka yi. Sai da bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, shine za a yi shi sau uku. Na'am.
Kana sauka ne daga abin hawanka ko sai ka
A sai ka je inda zaka sauka din, misali gida ko ɗaki da zaka kwana, nan zaka yi wannan addu'ar, amma ba wai kana sauka a mota ne zaka yi.
Akramakallah.
Haka.
Ina mene ma'ana wannan addu'a? U'izu kuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa
Ina nema muku kariya da Allah, wato daga kuma bi kalimatin lahi, da kalmomin Allah cikakku,
tam min kulli shaytanin wa ham.
daga shaidani da kuma hama, shine dukkan wasu halittu, hama, hawamul ardi, dabbobi, wane ne, aljanu, duk sun shiga ciki. Wa min kulli.